Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana. Na san mutane da yawa suna jira su ji menene dalilina na barin jam'iyyar APC. To kafin ce komai, ina so jama'a su sani. Na faɗa tun a baya, ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ɗan fim ne. Don haka na faɗa cewa idan ina son mutum ko kuma na samu wani dalili da zan iya son mutum, to zan iya ba shi gudunmawa ta hanyar da, wato sana'ar da nake yi, zan iya ba shi dukkanin gudunmawar da na yi ra'ayi ba tare da ya biya ni ko sisi ba. Kuma jama'a dukkanin ku shaida ne, waɗanda suke bibiya ta a social media da waɗanda muke tare da su duka sun san cewa na ba da gudunmawa 100% domin tun daga zaɓen 2015 jama'a sun sani cewa da kuɗina na sai kati na raba wa mutane a zaɓi shugaba Muhammadu Buhari har aka zo wannan lokacin. Kuma na yi waƙoƙi, na yi videos, na yi tallata da shauransu, duk abin da ake buƙata a matsayina na wanda nake son Muhammadu Buhari na yi shi, jama'a sun sani. To amma abin da zai baku mamaki shine Buhari bai san ni ba, bai san sunana ba. Nasiru El Rufa'i bai san ni ba, bai san sunana ba. Masari bai san ni ba, bai san sunana ba. Ganduje bai san ni ba, bai san sunana ba. Duk wannan gudunmuwan da nake bayarwa, na tabbatar da kuwa idan mutum yana da hankali tsaha ya duk abin da wannan mutum ake wai ba a san shi ba. Kaga kenan duk abin da nake a don haka duk abin da mutum yake yi don Allah, to fa yana buƙatar kulawa da kuma yabawa, ba wai a'a kawai kuɗi ba. Money is not everything. In kai respecting ɗin mutum fiye da yadda yake tsammani, kake tare da shi ba tare da kana neman kwabansa ba, to ya kamata a ce idansa yana kanka, yana kulawa da abinka, kuma yana gaya wa mutanen da ya kamata su sani irin gudunmuwar da kake bayarwa. Amma ban samu ko ɗaya ba. Don haka na tabbatar da cewa a cikin mutanen da suke bi na, a masoyana na Najeriya baki ɗaya, na tabbatar da cewa a cikin kashi 100 zan iya cewa kashi 20 su zaɓuwa ne kuma su zaɓe shi ba tare da sun tsaya tunanin wani abu ba. Kaga kenan in dai har zan iya kiran masoyana kashi 20 in bai wa kowane irin ɗan takara ne gudunmuwan su zaɓe shi, lalle ina da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ko daga yadda aka tarbe ni a jam'iyyar PDP ma, mutane ya kamata ku shaida, ku ce sai ku tsaya ku tunani. Shin kun taɓa ganin hoton ma Adamu Zango da Buhari? Kun taɓa ganin hoton Adamu Zango da Malam Nasiru El Rufa'i ko da Ganduje? To nan inda aka tarbe ni, na zauna kujera ɗaya da ni da Wazirin Adamawa, mun ci abinci, abin da ya ci shi na ci. Ya yi wasa da ni, ya yi dariya da ni kafin in masa komai, don har yanzu babu abin da ne, kawai yanzu na koma PDP ne, amma babu wani abu da ne tun kafin in yi, mutum yana appreciating. Wallahi lazimu, ko da a ce Atiku Abubakar ya faɗi zaɓe, ba zan taɓa regretting in bin shi ba, saboda ya san mahimmanci na, kuma ya san ina da gudunmawa da zan iya bayarwa 100%, kuma ya yaba min, ya yi min godiya tun kafin ma in yi masa wani abu. Na ji daɗi, shine gari ba na saba ba. Wannan shine appointment letter da mai girma Wazirin Adamawa ya bani, da hannunsa ya signing a gabana, sannan kuma aka miƙa mu. Don haka abin da nake so da ku a waɗanda muka yi da jam'iyyar APC, ba faɗa ba ne, babu rigima, babu hayaniya. Ban ga dalilin da zan sa zan gidan uwana akan siyasa ba, babu. Har gobe kuma ban tsani kowa ba, kuma ba zan yi rigima da kowa ba. Amma dai akwai wanda zai iya fito da nashi appointment din tun daga 2015 zuwa yanzu, cewa ga appointment da aka bashi? Ya kamata ku yi tunani, don lada ake yin sallah. Ka yi siyasa don kuɗi in ka ga dama ra'ayi ne, ka yi don kishi da kuma soyayya ra'ayi ne. Wannan shine a appointment letter da aka bani. Don haka ko Atiku ya ci shugaban ƙasa ko bai ci ba, wallahi lazim ba ni da regret.
Ba ni da regret. Dama can shekara 20 da na shigo harkar gwamnati ba taɓa mun komai ba, kuma ba zan sa rai ba, saboda dama ba. A wannan a ɓangaren APC fa ni ɗan rakiya ne, ni ɗan karo ne, saboda ni ba mutum ba ne mai son shige-shige, ni ba mutum ba ne mai son kutse-kutse ko shiga wasu abubuwa na hayaniya. Sai zama na cewa ina tafiya salin alin, ina bin wasu waɗanda nake ganin cewa za su yi adalci idan muka haɗa kai muka tafiya. Sai zama na cewa babu adalci a tafiyan. Kuma kamar yadda na faɗa, idan shugabannin APC ba ku shiga cikin lamarin jarumai da mawaƙa ba, to kafin ku ankara mutane da yawa za su rabu da ku. Don haka ku shiga cikin lamarin, ku duba ku gani cewa oke, waɗanda suke ciki to ya kamata a gyara, saboda kada su ma su zo su fita. Saboda ɗan adam, kamar yadda na faɗa, wasu suna yi don kuɗi, wasu suna yi don Allah. Wanda suke don kuɗi, aka ba su kuɗi an biya musu buƙatar su. Wanda suke yi kuma don Allah, yabawa kawai suke buƙata da kuma credit ɗinsu na abin da suka yi, gwamnatin ta recognizing ko kuma mutanen da suke da ruwa da tsaki su recognizing. Amma wallahi, wallahi la'azim, ba wanda zan yi kazafi. Na rantsa da darajar ma'aiki, wulaƙanta ni da aka yi a cikin wannan tafiyar jam'iyyar APC in ba zan iya ɗauka ba. Da haka dalili na na barin jam'iyyar APC shine wulaƙanta ni da aka yi, da kuma ba a san amfani na ba, ba a san matsayina ba, kuma ba a godewa gudunmawar da na bayar ba. Na cire kuɗi a jikina sama da naira miliyan 2 na yi wa gwamnatin APC campaign ko kuma na ba ta gudunmawa. Ba a bani kuɗi ba, kuma ba a yaba mun ba. Waye zai iya wannan abin? A cikin waɗanda suke zagina da waɗanda suke bibiyata suke faɗin wani abu, waye zai iya a hakan? Bayan ka san za ka tafi wurare da dama da za a baka kuɗi, amma ka bar kuɗin ka koma kana yin abu don Allah, sannan kuma yanzu kawai sai mutane su kenan. To don haka, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba sai na gaya muku ba, mutanen duniya da waɗanda suka sani sun san cewa ni masoyin shi ne. Kuma dan na canza jam'iyya ko kuma na daina siyasa ma, ba shi zai sa in koma makiyinsa ba. Bai min laifi ba, bai min wani abu da za a ce na tsane shi ko wani abu, kuma ba zan taɓa yin wani abu da zan ci mutuncinsa ko in zage shi ba. Babu wannan ranar. Amma ga dalili na na barin jam'iyyar, na tafi wani guri inda aka san muhimmanci na, ake girmama ni. Daga lokacin da na haɗu da mutanen da suka gayyace ni, wallahi yau ana ni kusan shekara ɗaya ana bibiya ta in yi Atiku ban ba. Har sai da na ga an zo an yi min wulakanci na ƙarshe da ba zan iya haƙura ba. Kawai ina buƙatar nima in je inda za a ganna a duniya a ce ina ba da gudunmawa, ba wai in ta yi ba a san ina yi. Haka abu na ƙarshe, wannan ra'ayina ne, choice ɗina ne, a Atiku ɗan takarar da zan zaɓa ne. Sannan ina kira ga dukkanin masoyana waɗanda duk inda na tafi za su bi ni. Ina kiran ku da ranar zaɓe a 16 ga watan wannan watan da muke ciki, ku zaɓi Wazirin Adamawa a matsayin shugaban ƙasa. Idan kuka sauko ƙasa kuma, to za ku iya yin manja da me ake cewa, kamar yadda Alan Waƙa ya faɗa. In ka ga dama ka zaɓi ɗan PDP idan shi ne mutum da kake gani ya dace, in ga dama ka zaɓi ɗan APC, in ga dama ka zaɓi ɗan APGA. Ni dai sama Atiku nake yi. Sannan a ƙasa a dukkanin gwamnoni, Mai Mala Buni nake yi, shine ya san da zamana, shine ya girmama ni kamar yadda Atiku ya mun. Sanin kanku ne, jama'a sun gani, Mai Mala Buni ya girmama ni. Sannan gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah, a jihar Kano zan gabatar da wasa na taron Atiku Abubakar domin nuna farin ciki na. Sannan kuma mu haɗu da ku a state. Mai girma Wazirin Adamawa zai shigo jihar Kano. Don haka masoyana, ku fito kwanku da kwarkwatanku domin ku tari a ubangidana, ko kuma in ce a ɗan takara na, mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Ku zo ku tarbe shi domin ya san cewa Kanawa suna tare da shi, ba wai a'a kawai kin shi ake ba, saboda ba duk abin da za a faɗa akan Atiku Abubakar sai dai ka ce wai ka ji, baka gani da idonka ba. Haka zalika duk abin da ake faɗa na cewa Muhammadu Buhari ya yi mutumin kirki ne, wannan ne haka, shi ma haka yake. Don haka ka zaɓi Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasanka da kake ganin cewa shi ne ya dace. Ni in zaɓi Atiku Abubakar a yanzu da ra'ayina ya canza, nake ganin cewa shi ne ya dace. Kuma mind you people, kar ku tunanin cewa wai a'a an bani kuɗi kaza. Eh, in an bani kuɗi ina so zan karɓa.
Amma ba kuɗin ba ne ya sa na baro can na taho nan.